Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Wanda kuka yi mining na Vertus, ga yadda za ku yi ku zama eligible. So da farko, kamar yadda aka sani, nan gurin ake shiga wajen da aka rubuta Vertus balance ɗin nan, BERT balance. So nan za ka shiga, a nan za ka shiga ka ga inda za ka yi wato connecting na exchanger. So amma za ku gansu a rufe, sai ka shiga ka yi completing all tasks ɗin nan. Ga guri nan da aka rubuta complete all tasks ɗin nan, so dole sai ka gama wannan tasks ɗin sannan za su buɗe maka. So kamar yadda kuke gani, gashi nan na taɓa gurin, za ku ga akwai task guda ɗaya da ya rage min na ƙasan nan da aka rubuta make one transaction ɗin nan. So shine ban yi ba, so shine nake so na nuna muku yadda za ku yi wannan transaction ɗin ku zama eligible. So kamar da kuke gani, gashi nan da na taɓa ya dawo da ni wato nan gurin. So bari na taɓa nan wajen storage ɗin nan inda ake shiga a yi collecting wato abin da ka tara a storage, sai ka taɓa wajen da aka rubuta collect ɗin nan. So in ka taɓa wajen da aka rubuta collect, sai ka taɓa wajen connect wallet ɗin nan, tunda kun ga ban yi connecting wallet ba. So gashi nan zan yi connecting wallet yanzu, gashi nan na yi connecting da wato Tonkeeper ɗina. So da na yi connecting kawai za ku ga ya wuce. So gashi nan zan taɓa wajen connect ɗin nan. So kai ma idan baka yi connecting wallet ba, zai fara cewa ka yi connecting wallet. So wannan kun ga na yi connecting wallet, yanzu zan ƙara taɓa shi, za ku ga yanzu ya rubuta claim times 2. To na riga na yi connecting, shi isa ya sa min claim times 2, gashi nan na taɓa shi. So yanzu wannan shine transaction ɗin da zan yi na zama eligible, wanda za ku ga sun ce make one transaction. Gashi nan na taɓa open wallet, zai dawo da ni cikin wallet. So bari ya gama wato searching, za ku ga ɗan abin da suke ɗauka ba shi da yawa. So za ka iya zuwa ka je ka yi in dai har kana da ɗan koyaya ne, wanda za ku ga gashi nan network fee. Kun ga yanzu abin da za su ɗaukan min 0.004 na ton ne. Kun ga gashi nan 0.0023, gashi nan na yi slicing. So wannan shine amount ɗin da za su ɗauka, kun ga ba shi da yawa sosai. Wani ma na ga 0.001 suke ɗaukan musu. So kun ga yanzu shikenan, gashi nan na riga na shiga na yi wannan transaction ɗin wanda shine zai sa na zama eligible insha Allahu. So gashi nan ya nuna min haka, gashi nan zan yi confirming, zan taɓa wajen wallet, in je na inda aka rubuta open wallet, sai na je na yi confirming. Gashi nan na yi, za ku ga gashi nan ya tafi transaction is pending. So gashi nan ya riga ya gama transaction ɗin, yanzu shikenan na riga na gama wannan transaction ɗin, wanda yanzu in na dawo baya zan koma wato ok, kun ga akwai wani tasks na sponsors ɗin nan. So na riga na yi su amma na ga sun dawo. So dole sai ka yi waɗannan fa sponsor task ɗin. Kun gan su nan, kun gan su nan. Wannan na web3 ɗin guda ɗaya ma za ka yi ya isa, amma wannan sponsor post ɗin sai kun yi su gaba ɗaya. Gashi nan na fita na je na yi su na dawo. Kun gan su nan. So waɗannan tasks ɗin kun gan su nan, yanzu duk sai da na tsayar da bidiyon nan na je na yi su. Sai kuma wannan wato Ton Connect ɗin nan, already dama shi muka yi yanzu. Gashi nan na taɓa, kun ga ya samu mission completed. Sai wajen deposit ton za ka iya yin sa, shi ma ana sa ko ɗan yaya ne. Sai wannan shi ma withdraw ton, shi ma za ka iya yi. So a dai nan gurin ko da guda ɗaya kai ya ishe ka. Kun gani ma guda ɗayan ne. So yanzu na dawo back, yanzu zan ƙara taɓa wajen collecting ɗin nan, ko in dawo baya zan shiga, zan ƙara koma wajen balance ɗin nan, wanda yanzu in na shiga za ku ga already zan ƙara taɓa wajen complete all tasks ɗin nan, sai na taɓa wannan make one transaction ɗin. Gashi nan ya samu mission completed, tunda na riga na je na yi transaction ɗin. Shikenan, kun ga wajen exchange ɗina ya buɗe. Gashi nan zan taɓa wajen exchange, sai na taɓa select. So gashi nan akwai Bitget Wallet, akwai Gate.io, akwai MEXC, sannan akwai BingX. So zan zaɓi wato Bitget. So gashi nan zan taɓa yes, I have it, tunda ina da ita. So zan je na kwafo UID da deposit address ɗina na Bitget. Gashi na shigo Bitget ɗina, zan tafi a wajen wato profile ɗina, zan je na ɗauko UID ɗina. Gashi nan a nan gurin, kamar yadda kuka saba da yadda ake ɗauko UID. Gashi nan zan taɓa na kwafe shi. Gashi nan na kwafi UID ɗina, ya samun kwafi. Gashi zan zo na yi pasting ɗinsa a nan gurin da aka ce a sa UID. Sai na ƙara komawa, sai na taɓa back, sai na taɓa wajen deposit, sai na shiga inda ake searching na token. Gashi nan na taɓa wajen crypto. So zan taɓa wajen searching ɗin nan. Gashi a nan gurin zan shiga, zan yi searching ɗin wato BERT, zan rubuta BERT. Gashi nan BERT ya fito, gashi nan na taɓa shi. So zan kwafi wallet address ɗinsa. Gashi nan wallet address ɗina ga ta nan. So zan taɓa nan wajen kwafi na wallet address, gashi nan na kwafa. Zan dawo zan yi pasting a ƙasa inda aka rubuta deposit address. So gashi nan kamar yadda kuke gani na yi pasting, zan taɓa send.
So shikenan, na riga na tura wato deposit address ɗina kamar yadda kuke gani na wato Bitget. Sannan idan kana so za ka yi cancel, akwai wajen cancel, za ka iya cancel in kana so ka canza. So amma ni gashi nan na riga na sa, yanzu zan yi back. So wannan ita ce wato hanya mai sauƙi da za ka je ka yi transaction ka zama eligible na wannan airdrop da za a yi na BAT insha Allahu, wanda saura 'yan kwanaki kaɗan a gama shi. Sannan kuma gashi nan saura 'yan kwanaki kaɗan a gama wannan connecting wallet ɗin. So Allah ya ba mu sa'a, amin.